'Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bayan haka muna ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya nuna mana wannan lokaci mai albarka. Wani saƙo ne nake so na isar ga ‘yan uwa, ainihin wato ‘yan izala da makamantansu, dangane da abubuwa da suke faruwa, kamar da yadda mun ba da sanarwa cewa tunda Usman Mai Dubu ya janye maganganun da ya yi marasa kyau ga Shehu Ibrahim Inyas da Shehu Tijjani Usman Zangon Bare-bari, to muka ce mun janye maganar da ainihin muka yi a kan shi Jafar domin alfarmar yaransa da masoyansa. To tun da haka ne na ji irin kalmomi da ainihin wato su suka dinga nunawa cewa saboda sun ji zafi dangane da abubuwa da suka faru. To dama wannan gabar muke so a zo, cewa irin yadda suke yin baƙaƙen maganganu akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sahabbai da ainihin wato Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim Inyas da ainihin manyan malamanmu da kuma matafiya gaba ɗaya, ko ba a kama suna ba, ai da ka ce ‘yan Tijjaniya, ai da kowa kake a cikinsu, mai rai da mara rai. Saboda haka waɗannan abubuwa yadda aka ji ba a ji daɗi ba da aka gaya wa ainihin Jafar waɗannan kalmomi, to haka ainihin wato duk wanda aka faɗi wata muguwar magana a kansa a Tijjaniya, to haka ‘yan uwa masoya su ma suke jin wannan abin mara daɗi. Saboda haka muke kira ainihin wato a sani yadda kuke jin Jafar yana da alfarma, ya haddace Ƙur'ani, kafin ya haddace Ƙur'ani da shekaru masu yawan gaske, Shehu Ibrahim Inyas ya haddace Alƙur'ani, kuma yana hidima Alƙur'ani, yana da ‘ya'ya mahaddata Alƙur'ani, yana da almajirai mahaddata Alƙur'ani, yana da ainihin masoya masu aikin su kenan hadda Alƙur'ani da hidima Alƙur'ani. To tun da haka ne, ashe kaga an zo gabar da sai a yi ƙoƙari, sai a yi ƙoƙari. Malam Abdullahi Gadon Ƙaya, na ji saƙonninka, saboda haka ainihin sai a yi ƙoƙari a kori Inyas da sauran makamantan irin baƙaƙen maganganun da aka yi dangane da ainihin wato magabatanmu, to sai a yi ƙoƙari a janye, a janye kuma a daina yi, a yi karatu zunzurutu yadda ainihin wato ba zai taɓa alfarmar wani ba. Dama mu mun riga mun saba karatunmu ba ma taɓa wani, in ka ji mun yi wani abu, to ainihin an yi mana ne. Saboda haka nake kira ainihin wato da wannan takaitaccen saƙo ya yi kyau, ainihin wato ku janye munanan maganganu da aka yi wa ainihin malamanmu, shikenan mu mun ce ainihin mun janye, a haɗu a zauna lafiya domin ainihin yi wa addinin musulunci hidima. Sannan, ai kaga ashe yabo yana da daɗi, tunda har Shehu Ɗahiru Bauchi ya yabi Jafar cewa ya iya kaza, ya iya kaza, ya iya kaza. To abin da ya yabe shi nan, Ai ku kuma mun sha jin kuna faɗa wa Shehu Ɗahir Bauchi munanan maganganu waɗanda ainihin yana da 'ya'ya shi ma na jiki, yana da 'ya'ya na ruhi. Haka waɗannan malaman gaba ɗaya waɗanda suke ainihin wato sun rasu, su ma suna da masoya, suna da 'ya'ya na jiki, suna da 'ya'ya na ruhi. Saboda haka nake kira, in an fahimci wannan saƙon, to shikenan, mu yi ƙoƙari ya zama cewa ku daina taɓa malamanmu, ku daina taɓa magabatanmu, ku daina taɓa hanyarmu, ku daina taɓa ainihin duk wani abu mai daraja a wajenmu. Mu ma shikenan sai a ja layi. To in aka yi wannan, to za a samu zaman lafiya tsakanin al'umma baki ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da alkhairai a gare mu, ya tabbatar da ainihin zaman lafiya da nutsuwa a ƙasarmu domin alfarmar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bisalam, ni ne ɗan uwanku Muhammad Nur Muhammad Arzai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.